Haushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi sabbin naɗe-naɗe a gwamnatinsa. Hukumar kula da yanayi a Najeriya ta yi hasashen cewar za a samu saukar ruwan sama da wuri, inda ta buƙaci manoma da su jinkirta yin noma. Jami'an sojin Najeriya sun samu nasarar hallaka 'yan Boko Haram 16 a jihar Borno. Yayin da matatar mai ta Dangote ta rage naira 25 kan kowace litar man fetur a ƙasar. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, a yau muna Laraba 23 ga watan Sha'aban shekarar 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 11 ga watan Fabrairun shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da naɗin Honorable Magaji Da'u Aliyu a matsayin babban darakta na wato na cibiyar da ke da alhakin bincike da bunƙasa fasaha tare da kula da cibiyar binciken nukiliya ta ƙasa. Haka kuma shugaban ƙasar ya naɗa Injiniya Adesayo Olusegun Michael a matsayin darakta, wato babban darakta kuma shugaban hukumar tabbatar da inganci da tsaro a harkokin wutar lantarki a Najeriya. Sauran mambobin kwamitin na hukumar tabbatar da ingancin lantarkin da aka naɗa sun haɗa da Injiniya Aliyu Abdulaziz, daraktan zartarwar fasaha, Akechi Clara Nwosu, shugaban kudu maso gabas, Zubairu Abdulra'uf Idris, mamba, Iba Elizabeth, mamba arewa ta tsakiya, Sani Abdullahi Shehu, mamba arewa maso gabas, Adeyemi Adetunji, mamba kudu maso yamma, Injiniya Emmanuel Enejimfe, mamba kudu maso kudu, da Injiniya Charles Ogbonna Asogwa, kudu maso gabas. A wani ɓangaren kuma shugaba Tinubu ya kuma miƙa sunayen Amina Gamawa, wakiliyar daga jihar Bauchi, da Abdullahi Muktar, wakilin daga jihar Jigawa wato Kaduna, a matsayin kwamishinoni a hukumar wato tattara haraji da raba arziki. An tura sunayen waɗannan mutane wato biyu zuwa majalisar dattawa domin tantancewa da kuma amincewa da su kamar yadda yake a cikin tsari. A nan kuma hukumar kula da yanayi ta Najeriya NIMET ta yi hasashen cewar za a samu saukar ruwan sama da wuri, inda ta buƙaci manoma a jihohin Kano, Niger, Rivers da wasu jihohi a ƙasar da su jinkirta yin noma a damunar bana. Ministan sufurin jiragen sama Festus Keyamo shi ne ya bayyana haka a Abuja ranar Talata yayin wani taro dangane da wato sauyin yanayi da aka yi wanda hukumar ta NIMET ta yi. Hukumar ta wato ta buƙaci wato ta gargaɗi manoma kada su yi gaggawar yin shuka, inda ta bayyana cewar za a samu saukar ruwan sama da wuri, sai dai ba saukar damuna ba, inda ta guje musu domin tafka asara. Ministan ya bayyana cewar a wasu sassan jihohin ƙasar kamar Legas, Rivers da Bayelsa da wasu jihohin za a samu wato ana fuskantar rashin saukar ruwan sama, inda suka bayyana cewar yanayin damuna za a fara ne daga watan Maris zuwa Mayun shekarar da muke ciki. Haka zalika wani rahoto ya yi hasashen cewar a jihohin Bayelsa, Rivers, Akwa Ibom, Cross River, Benue, Kogi, Nasarawa, Oyo da wasu sassa na Kebbi da Niger da Jigawa, Katsina, Kano, Adamawa da Taraba. Wato za a sami saukar ruwan sama da wuri, amma kuma za a samu wato jinkiri wajen wato zaman damuna, da hukumar ta buƙaci al'ummar da su jinkirta yin noma domin kaucewa tafka asara. A nan kuma gwamnatin tarayyar Najeriya ta buƙaci hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC da ta janye haramcin siyar da giya 'yar leda da 'yar ƙaramar kwalba. Sannan gwamnan ta yi gargaɗin hukumar da ta gaggauta dakatar da rufe shaguna Da kuma kamfanoni da ma'ajiyar da ake ɓoyewa. Umarnin na zuwa ne, wato na sanye a wata sanarwa wadda mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin al'umma wato mai baiwa sakataren gwamnatin tarayya shawara akan harkokin al'umma, Terence Kuanum, sanya hannu yau Laraba. Sanarwar ta ce wannan wato shiga tsakani da gwamnatin tarayyar ta yi, ciki har da ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, ya duba yanayin damuwa da kuma matsalar tsaro da wato da abin da hakan zai iya haifarwa. Hukumar, wato gwamnatin tarayyar, ta gargaɗi hukumar ta NAFDAC da ta dakatar da rufe shaguna da kuma kamfanoni da manyan wuraren da ake ajiye wato giyar wanda take haramtawa a baya. Idan za a iya tunawa, a baya hukumar ta NAFDAC ta tabbatar da haramta siyar da giya 'yar leda da kuma fara kamawa da rufe wuraren da ake siyarwa da kuma shagunan da ake siyarwa, har ma da gidajen da ake adanawa. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka a Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, labaran kuna sauraron sa da kallo ne kai tsaye daga nan ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lambobin mu kamar haka: 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Gwamnatin ƙasar Amurka, wato rundunar sojin Najeriya, ta tabbatar da hallaka wasu da ake zargi 'yan Boko Haram ne 16 a jihar Borno. A wata sanarwa da mai magana da yawun dakarun Operation Haɗin Kai, Kanal Sani Uba ya sanya, wato Lieutenant Kanal Sani Uba ya sanya wa hannu, ya ce jami'an sun samu nasarar hallaka 'yan ta'addan ne a wani wato ɗaukin gaggawa da suka kai tare da ƙoƙarin daƙile wani hari da 'yan Boko Haram suka kai. A cewar sanarwar, 'yan Boko Haram sun kai hari wato sun kai harin ne da ranar 15 ga, wato ranar 5 ga watan Fabrairu na shekarar 2026 a wani sansanin jami'an sojin da ke Auno, sai dai jami'an sun samu nasarar hallaka wasu daga ciki. Haka zalika, a ranar 9 ga watan Fabrairun da muke ciki, jami'an sojin haɗin gwiwa da jami'an tsaron haɗin gwiwa sun tabbatar, wato sun samu nasarar daƙile wani shiri a yankin Komala da ke ƙaramar hukumar Konduga a jihar. Jami'an sojin sun kuma hallaka 'yan ta'adda a gidan kaji, inda suka hallaka 16, yayin da wasu da dama suka gudu ɗauke da raunin harbi a jikinsu. Haka zalika, jami'an sojin sun samu nasarar ƙwato babura guda 20 da wasu makamai wanda suka ƙwato daga hannun 'yan ta'addan. Sanarwar ta ce za su ci gaba da, wato jami'an sojin za su ci gaba da aiki domin tabbatar da tsaro na rayuka da dukiyoyin al'umma.
A nan kuma gwamnatin ƙasar Amurka ta tabbatar da ƙara turo wasu jami'an sojinta zuwa Najeriya a ci gaba da ƙoƙarin taimakawa ƙasar wajen yaƙi da ta'addanci a Najeriya. Wannan na zuwa ne bayan jami'an sojin da gwamnatin Amurka ta turo tun da farko, wanda tuni gwamnatin tarayyar Najeriya ta tabbatar da karɓar su. Sai dai ba a bayyana wurin da aka wato tanadawa jami'an sojin ba. A halin yanzu gwamnatin Amurka ta ce ta sake turo wasu jami'an sojinta 200 zuwa Najeriya. Wannan dai na zuwa ne bayan da wasu suka yi zargin cewar ana yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi, sai dai gwamnatin Najeriya ta musanta tare da buƙatar gwamnatin Amurka da ta shigo domin tallafa mata wajen yaƙi da 'yan ta'adda. Tun a baya aka dinga musayar kalamai wanda aka wato tun bayan zargin da gwamnatin Amurka ta yi na cewar ana yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi, batun da gwamnatin tarayyar ta musanta, sai dai ta ce ana fuskantar matsaloli na rashin tsaro wanda hakan yake shafar kowanne addini da kowace al'umma da kuma kowace ƙabila, inda ta yi watsi da zargin da ake yi cewar ana yi wa Kiristoci kaɗai kisan ƙare dangi. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran rana daidai wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, musamman Khadija Ahmad Tahir da Amina Abdulrahman Hassan da na karanto, Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.